Assalamu alaikum jama'a. Kamar yadda kuke gani yanzu haka muna ainihin kamfanin Isha Sharif Multimedia, inda ainihin jaruman kamfanin da furodusoshi da ita kanta wato kan jarumar kamfanin, sannan producer Isha Sharif Multimedia, ake cin abinci tare da marayu kamar yadda aka saba duk shekara. Gashi nan kuna gani, alhamdulillah, alhamdulillah, haka ake so kowane musulmi ya kasance yana yi. Wannan ɗabi'a ce mai kyau. Wannan kamfanin Isha Sharif Multimedia kenan tare da jaruman. Allah ya saka. Allah ya saka. An sha ruwa kenan. Watakan a gidan ainihin kamfanin Isha Sharif Multimedia. Kuna ta mana bakin ɗin light. A karama kallon sanda yake.
Alhamdulillah, kamar yadda dai kuke gani, wannan shine kamfanin Isha Sharif ƙarƙashin jagorancinta na ƙungiyar marayu.
Wai kyamarar ta ƙi ta ƙi ba da haɗin kai.
Kuma alhamdulillah, kamar yadda kuke gani, ga mu nan dai tare da marayun gaba ɗayan mu. Tun da safe muke tare da su, muke ta walwala da nishaɗi har zuwa lokacin da aka sha ruwa. Gashi muna buɗe baki kamar yadda aka saba da shekara muna irin wannan zama. Kuma insha Allah muna sa ran abin ya bunƙasa ya wuce haka, ya zama kenan daga ranar da aka fara azumi zuwa ƙarshen azumi za mu ci gaba da zama tare da su, kullum muna buɗe baki da su cikin walwala da jin daɗi da farin ciki. Idan da za ku kalla, su ma marayu fa 'ya'ya ne, kuma duk wanda ya taimaki maraya to ladan shi yana wurin Ubangiji, kuma wannan sadakatul jariya ne. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu kula da tarbiyyar su da duk abin da ya kamata. Haƙƙi ne a wuyan mu, ba iyayensu ba. Kasancewan ba su da iyaye, mu ma yau ba mu san ranar da mu riska kanmu ba, ba mu kuma san ranar da hakan zai faru da mu ba. Dan duk wanda ka gani a rayuwa yana rayuwa, babu shakka wata rana shi ma zai kasance irin su. Ko da ko ba akan kanshi ba, zai iya barin 'ya'yan shi. Ko da ko bai bar 'ya'yan shi ba, za a iya barin shi shi ma a matsayin maraya. To abin da zamu lura shine ya kamata mu daure mu taimake su, domin menene? Mu guje ma barna. Taimakon su shine abin da zai ƙara sa shari'a ta shiga cikin al'umma mu gaba ɗaya. Idan suka zama mutanen kirki, mun zama mutanen kirki. Idan ko har muka sake su, to babu shakka fa mu ma muna cikin damuwa. Saboda haka dan Allah dan Annabi, yan uwana, ina kira gare ku. Sannan kuma duk inda ya kasance akwai wannan irin kungiyoyi da ake taimakon marayu, ya kamata mutane su hoɓɓasa, musamman wanda suke da hali, suke da hannu da shuni, ya kamata su duba su yi abin da ya dace. Musamman yadda kuke gani, ba sai kana da abu mai yawa ne zaka iya taimakon maraya. Idan ka ɗau ƙwara ɗaya kaɗai ya ishe ka kai ta kula da shi, kuma Allah zai baka ladan haka. Saboda haka da Allah, masu hannu da shuni, masu hali, ko da baka da ƙarfi da yawa, ka kwatanta kai ƙoƙari. Akwai kungiyoyi, kai ma ka shiga ayi da kai. Wannan sadakatul jariya ne. Ubangiji Allah ya ba mu ikon taimakawa. A kamar yadda na gaya muku, kamfanin Isha Sharif kenan ƙarƙashin jagorancinta na ƙungiyar marayu. So insha Allah kuma muna tare da mutanen mu, ga su nan dai kuna gani daban-daban daban-daban da marayun duka. Allah ya taimaka, Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace.
Eh, wai a dinga yi ba gashi nan ana yi ba. Tun da duk wayoyin nan sun ba space ba.
Fara. Assalamu alaikum. To alhamdulillah, wannan ɗaya daga cikin ayyukan da Isha Sharif take da ta saba yi kenan a duk shekara. Kuma alhamdulillah, duniya sun gani, kowa ya ga yadda muka tara marayu a nan, muka ci muka sha da su, muke walwala da su, muka zauna muka zama ɗaya tare da su, babu nuna bambanci tsakaninmu.
Dan mana shiru don Allah, dan mana shiru.
Duk wanda zaka tambaya a cikinsu yaya suke ji a yau, zaka ji suna cewa suna farin ciki da fiye da yadda suka saba ji. Saboda me? Mun tattara, mun zauna tare da su kamar yadda ka san ƴaƴan cikin ko fiye da ƴaƴanmu. To haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya umarni da mu riƙe marayu. Ku duba ku gani, akwai wanda za a bar mata maraya ko kuma akwai wanda za a bar mishi maraya. Wallahi tallahi, yadda ka san ƴaƴan juji bai damu da su ba, ƴaƴan shi su ne ƴaƴa, tufafin su a yage, babu makarantar kirki, babu abinci mai kyau, babu kulawa na lafiya. To alhamdulillahi, Isha Sharif ta ce bayan wannan shan ruwan da aka yi, bayan an gama sallah, za ta ɗiba marayu da za ta ringa tallafa musu wajen karatu, da za ta ringa tallafa musu wajen lafiya, da matan aure marayu wa'anda suka gaza. To alhamdulillah, ba abin da za mu ce mai Isha Sharif, Allah ya ƙara mata buɗi Fiye da yadda ba kwa tsammani. Allah ya ɗaukaka wannan kamfani. Allah ya duk wanda ya tausaya wa maraya, Allah ka tausaya mishi. Duk wanda ya rangunta ma maraya, Allah ka rangunta mai. Duk wanda ya so maraya, Allah ka Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka sa albarka a cikin wannan tafiya Isha Sharif.
Aje na kawai.
Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Kai, mai raga ka shiga uku.
Kowa ya ci abinci.
Kai wannan boycott ban cokalin tun da kai ka kwama sanu.
Subhanallah. Naman na ki ɗaukuwa.
Ni bawan Allah ne. Kai, alhamdulillah, gaskiya ni bawan Allah ne. Kai malam, ka dinga shiga jama'a dan Allah ya ne. Kai dama an taɗe. Dama da zan bani labarin ce kai gefe.
To.
Wallahi gaskiya
Ana ɗiba yana
Wani da muku ci nama. Na ban ma.
Ci mana, sun tsaya. Sa hannu. Ai ba cokali.